Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai matuƙar fa'ida, shirin da muke ƙoƙarin ɗaukowa daga hasken gidan manzanta, wato shirye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na wasu abubuwa da yake faɗin su suke da amfani a cikin rayuwar musulmi, bal ma amfanin su yana kai ga mutum zuwa ga samun rahamar Allah. A yau za mu buɗe maganarmu ne da abin da ya shafi mata da irin tagomashin da Allah ya ma mata waɗanda suke mata nagari masu ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, masu tsananta biyayya gare shi. Hadisi ya tabbata daga Imamu Muslim, Allah ya kare da a gare shi, da kuma ko mu ce hadisi na Ibn Hibban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, ma'ana idan mace ta kiyaye salloli guda biyar da muke na wajibai tsakanin dare da yini, wanda su ne asubahi da sallan azahar da sallan la'asar da sallan magariba da sallan isha'i, ta kiyaye su, ma'anan kiyayewa ta yi su akan lokaci kuma ta yi su yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ta azumci watanta, wato yana nufin watan Ramadan kenan. Ta yi azumin watan Ramadana duk da koda ta samu lalura na jini da yasa ba ta yi wata complete ba, inda ta sami azumtan azumin watan Ramadana da sunan mai azumi, to ta shiga wannan sahu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan haka nan kuma ta tsare farjinta, mato bata yi zina ba, ba ta cikin mata waɗanda suke marasa kamun kai. Sannan abu na huɗu ya ce ta biyayya ga mijinta. Duk macen da ta haɗa waɗannan siffofi guda huɗu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sannu za a buɗe mata dukkan ƙofofin aljanna, ta zaɓi wanda ta ga dama ta shiga gidan aljanna ta shi. Wannan daraja ne da Allah ya ba mata wanda bai ba maza ba. Wannan kira yana zuwa ga mazanmu da matanmu. Yana zuwa ga mata saboda su ne aka yi magana gare su kai tsaye. Yana zuwa ga maza saboda su ne ake tsammanin su yi ma mata tarbiyya su zama irin wannan abin da ake magana a kai. Domin Allah subhanahu wata'ala yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wato maza su ne suke tsayayyu akan mata kuma su ne mafiya ƙarfi a kansu. Baya ga wannan gaba da za mu yi magana a kanta a yau, gaba ta biyu shine neman halal. Mutum ya yi aiki don neman halal ta hanyar abincinsa ya zamto abinci ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da hanyar da mutum ya nema. Domin dukkan tsokan da aka gina ta da haramun, hadisai da dama sun nuna gidan wuta ne fi dacewa da ita. Don haka yasa ake so duk abin da mutum zai yi, ya yi aiki na neman halal. Sannan kuma ana so mutum ya zamto yana da sana'a ta hannu wanda yake yi yake neman abinci da ita. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa wani aiki ne wanda in mutum ya yi ya samu abu ta hanyarsa, wannan abu ya fi zama mafi daɗi, ma'ana mafi soyuwa a wurin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu aiki mafi soyuwa a wurin Allah daddaɗa a lokacin da mutum zai ga sakamakonsa kamar aikin da mutum ya yi da hannunsa, ya nema da kansa kuma ya samu daga halaliyansa ba tare da ya zake ma haram ba. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan dukkan wani aiki na da'a da bawa zai yi wanda Allah yake so, shi ma abu ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake ɗaukan sa matsayin abu mai daraja. Wannan yasa zaka ga hatta annabawan Allah da suka shuɗe, wasansu suna kiwon dabbobi, ko ka ce ma kusan duk wani annabi da ka san an ce maka an aiko sa cikin Alƙur'ani, to duka annabawan nan sun yi kiwon dabbobi saboda neman abin halal ɗinsu. Ba su zama ma 'yan zama lalura ga jama'a ba ko masu alaba ku mu samu, sai dai alaba mu mu baku. Wannan kuma shine abin da ya kamata duk musulmi shi ma ya zamto ba shi da matacciyar zuciya, zai koyi da annabawan Allah, sannan kuma zai tashi ya ƙoƙari ya zamto asalin cewa shi ma yana da wani abu da yake neman hanya abinci da shi, domin ba a san musulmi da asalin wato lalaci ba. Sannan kuma idan mutum zai yi sana'a, kada ya raina sana'arsa. Duk wanda kaga ya nisa a rayuwa daga wani wuri ya fara, babu wanda ke farawa daga sama. Ana buƙatar ka samu wani wuri da zaka faro rayuwa daga gare shi, ka fara sana'a ka koda ƙarama ce, kana ƙoƙarin yadda zaka inganta ta, ka ririta ta zama babba. Wannan shine kira guda biyu da muke da shi a wannan sako. Mu haɗu a shiri na gaba insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.